Mu muna kira, mu dai yanzu abin da ke gabanmu shi ke gabanmu. Wanda zai kyautata mana zato ya yi, wanda zai munana ya rage na shi. Wa inda Allah tastami'ul khusum, masu husuma za a haɗu a gaban wa? A gaban Allah subhanahu. Fatan da muke, Allah ka sa duk inda muke mu zama mabuɗi na alkhairi, mu zama makulli na sharri. Kullun yana cikin addu'ar da nake yi cewa ina roƙon Allah kada Allah ya jarrabe ni a ce ina daga cikin waɗanda wallahi ko karatu na zo yi guri mutane na da rigima, in ba zan zama sababin haɗuwar kansu ba, zan zama sababin da za su ƙara watsewa ne, gara kada in yi karatu. Mace da namiji fa idan suna zaune lafiya, zaman aure, wani ya zama sababin rabuwarsu, Annabi ya ce Allah ya tsine mu wanda ya haka, ina kuma ga al'umma ka ba da gudunmawa wajen darewarta. In za ka faɗi kalma a matsayinka na musulmi a social media, kafin ka faɗe ta ko ka rubuta, tsaya ka yi tunani abin da Annabi ya ce, man kana yu'minu billahi falyaqul khairan. To tsaya ka yi tunani, in kalman alkhairi ne ka faɗa, an ba alkhairi ba ne ka ja bakin ka kaiwa kai shu. Su ƴan uwa da suke masoya, to abin da muke buƙata daga gurin su shine addu'a. Sannan a gane daga ƙarshe, yau inda za mu je guri a yi sulhu a samu matsala, gwamnati ta ce a sake komawa a daidaita, wallahi za mu koma. Saboda ku gane, yanzu duk wanda yake babba ne a gidansu, za ka ga in akwai mata da suka yi aure da waye, da wuya a yi wata ɗaya ka ga wata rigima ba ta taso ba. Dala ɓannar da ta ɗauki sama da shekara 10 ana yin ta, kuna ganin an yi wa masu ƙoƙarin daidaita ta adalci, ana tsammanin da an shiga an fita a tsammanin komai ya gyaru lokaci ɗaya. Za a iya samun matsala ko ba za a iya samu ba? To haƙƙinmu ne in an samu matsala, in an ce a koma a gyarawa matsalar, kamar yadda duk wanda ke kes ɗin aure tsakanin mata da miji ya san suna iya samun rigima, su kwaso su taho gurinka ka daidaita su, a tafi a tafi, wani lokaci a sake samun wa matsala a dawo. To in tsakanin mata da miji ana yin haka, tsakanin ƴan uwa, to rigima da ta ɗauki lokaci shine wani ke tsammanin cewa rana ɗaya da mun ji an zauna shike, wacce ta kai ga an ɗauki makami wani ya kashe wani, kawai yana tsammanin shikenan rana ɗaya lokaci komai ɗaya wuce. Ba a yawan matsalar adalci ba. Saboda haka in an samu matsala aka ce a koma a yi ƙoƙarin a gyara, za mu koma mu gyara da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.